Ina son ɗan ƙara cikakken bayani akan haɗuwanmu da 'yan uwana tsofaffin ma'aikata ta tsofar gwamnati, tun daga kwamishinoni, special advisors, director generals, permanent commissioners, permanent members, SSSA, executive directors, MDs da sauransu. Na ɗaya abin da nake so al'ummarmu na jihar Zamfara su sani shine, ni ne ni kaina ni ne ni nemi alfarma ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, mai tausayin talakawa, mai hankuri da al'umma, mai gaskiya da riƙon amana, Gwamna Dauda Lawal, da ya gana da mu. Na yi tabin wannan magana, yan uwana special advisor za su sani. Ina da ya kai shekara ɗaya muna wannan magana da mai daraja gwamna. Duk in mun ka haɗu da shi ko mun kai wa shi na ya ce bai manta ba. To cikin iyawan Allah, satin da ya gabata, wajen ƙarfe 1:30 na dare, ni sake neman shi. Ya ce, Excellency, na gan kana ta biyan mutane, kana biyan yan pensions waɗanda suka tun lokacin da shekara 12 duk ka biya, ka biya gratuity, ka bi, ka bi. Saboda haka don Allah, mu muna da buƙata, muna da buƙatar mu zo mu zauna da kai, muna da korafi da mu da yan uwanmu. Ya ce ba matsala Prince, bari zai yi magana da mataimakin gwamna. Allah cikin iyawar shi ya yi magana da mataimakin gwamna. Mataimakin gwamna ya mun magana, ya kira ni, ya ce mato Prince, mun kai ƙarshe da Allah za a zo a zauna da ku. Mai daraja gwamna ya yarda. To nan ya bambanta da cewa kila gwamnati ne ke son ganin mu. A'a, mu ke son tafiya mu haɗu da mai daraja gwamna, mu ke neman alfarma. Kuma da yake abun nan yana da tausayi kuma ya fahimci cewa a'a, mu muna da buƙatar ganin shi, shi yasa ba dama aka kawo kwamiti na ganin mu. Ba laifi ba ne don mutum ko ɗan ƙasa nemi alfarma ya haɗu da gwamna. To muka zo muka fara mitin na farko, muka yi mitin na biyu, muka yi na uku, muka gayyaci kwamishinoni a gidana, muka tattauna, muka gayyaci special advisors, muka tattauna, muka gayyaci permanent commissioner, permanent members, kuma dukkan kowa ya yarda. Da ƙarshe da za mu mitin, mai daraja mataimakin gwamna Malam Mani Malam Munu da sauran 'yan kwamiti suka ce, to Prince, ka san sharin siyasa yana da yawa. Ni ce eh. Ya ce to yanzu idan kuka yi mitin ɗin nan Government House, automatically za a ɗauka ai kun zo ku yi da campaign ne. Saboda mu mun yanke shawara a zo gidanka da mu da 'yan kwamiti mu haɗu da waɗannan mutane. Muka ce ok, mun yadda. Muka zo kwamiti na wanda ni ina da 'yan kwamiti na wanda muke tattaunawa da su. Muka zo wanda ya haɗa da special advisor da permanent commissioner da DGs da SSA da wasu dai. Muna da kwamiti wanda muke zauna kullum muna tattaunawa. Muka yadda mu zo mu zauna, muka yi ta making arrangement. To abin da nake so nan mutanen mu su fahimta shine, idan har shi wanda mun kai aiki da shi bai tausaya mana ba, bai tausaya ma al'umma halin da suke ciki ba, yanzu abu ne ke waɗi, wallahi billahi akwai waɗanda sun zo sun yi complain gabana, ana bin su kuɗi, an kai su kotu, ba su iya biya. Wasu gidajen haya su a hitar su da gidajen haya su, wasu ko abincin da za su ci ba su da, wasu ba su ma da abin da za su biya ma iyalansu kuɗin asibiti ko kuɗin makaranta. To idan har mun roƙi mai daraja gwamna, Gwamna Dauda na wanda shi ba aiki muka yi da shi ba, alfarma ce muke nema ko za mu nema, kuma har ya yarda ya gana da mu. To ni ban ga abun wani abu shi Matawallen ai in har ba har an ce ya bi kuɗi how many billion ko 46 billion ba, To ai ta ce ko mugunta ko yaudara, ya gudu da ya bar kuɗi inda ya bar cikin asusun gwamnati ya ƙi biyan mutane, tun daga ma'aikatan gwamnati, ɗan majalisu, commissioners, SA, YY, duka ba wanda an ka biya wata 3. Bayan waɗanda ma ba a ba su financial allowance ba da gratuity da abubuwan da ake ba da, ba abin da an ka bayar. Ai kaga mugunta ce, wanda kuma ni na zauna da mai daraja gwamna, na san babu kuɗin ga ƙasa, amma shi tun da yana ta cewa akwai su ƙasa, to in har akwai su ƙasa, me yasa bai ba mutane ba? Amma ni na san akwai record, babu ko shishi da ban Allah na ya bari, propaganda ce. Shi in akwai kuɗi ko kuma yana in mutum yana zargin kila gwamna Dauda Lawal yana mai bitar kulli ne, ko kuma gwamnatin gwamna Dauda Lawal tana mashi bitar kulli, shin misha Matawalle ki amsa kiran EFCC? Misha Matawalle ki amsa kiran ICPC? Misha Matawalle ya ki amsa kiran kotuttuka an kai? Misha Matawalle ya je har ƙasar Kano, wata local government ina ne, ya kai ƙara wai program da ake yi a kan shi na maganar cases ɗin da ke tsakanin shi da gwamnatin Zamfara a dakatar. So ni what I'm saying, mutanenmu dai duk waɗannan da kwamishinoni da SASA da permanent commissioner da DGs da SSA da executive directors nan da MDs da Y, duk masu hankali, suna da tunanin, suna hankali. Kowa babu wanda za a tilasta ma a ce abin nan. Yanzu wannan record ne tun wanda mun ka fara wani abu wannan sati ɗaya, wallahi ina da record ga sunan mutum da nawa. Yanzu ina na rubuta, akwai waɗanda ga sunan duka wannan page, duk waɗanda suka yi da su yi kamfin ne su koma tare gwamna Dauda Lawal, tun daga commissioners tare da SSA da SA da DG da permanent commissioner da permanent members da.